Ta irin wannan fanni na hazaƙa da basira da wasu yaran ke da shi ne sukan iya tunkarar matsalolinsu na rayuwa, kuma takan kai makura wajen cimma burinsu, wanda hakan na iya faruwa a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya. Masu nazari kan tattalin arziki na ganin cewa matuƙar ana samun irin waɗannan yara a cikin al'umma, to kuwa zai taimaka wajen bunƙasar tattalin arzikin ƙasa da kuma gina ingantacciyar al'umma. Ko a shekarun baya, Jami'ar Newcastle da ke Ingila ta fara bincike akan yadda za a samar da hanyoyi mafi dacewa da za a binciko yara masu fasaha a nahiyar Afirka da ke kudu da hamadar Sahara, waɗanda idan aka ba su damar samar da wani adadi na maki a makarantu za su kawo shi. To sai dai jami'ar ta yi hasashen cewa hakan ba zai samu ba har sai ƙasashe sun ba da himma wajen inganta harkokin ilimi da samar da sauyi a yanayin zamantakewar al'umma da tunaninsu. Sai dai sautari irin waɗannan yara na fama da ƙalubale da kan iya zama cikas a cikin al'amuran ci gabansu, kamar yadda azantawarmu da wasu yara masu irin wannan hazaƙar suka bayyana.
Na kasance ɗaya daga cikin ɗaliban nan da ba sa iya fahimtar karatu a makaranta, wanda ya ja bana iya samun sakamako mai kyau. Har malamai na da iyayena suke tunanin ina da matsala ta fahimta, wanda kuma ba wannan ba ne ba, ƙwaƙwalwa ta yanayin yadda take fahimta fiye da yadda kowa yake fahimta, wanda ya ja na dinga samun matsala a makaranta har bana samun sakamako masu kyau, wanda har Allah ya bani dama na ƙirƙiri wasu na'urori da suke ɗaya ta harba makamashin roka, ɗaya kuma ta feshin magani a gona wacce take amfani da hasken rana.
Lokacin da na fara ƙirƙirar jirgin sama, da abokaina na gaya musu na ce zan ƙirƙiri jirgin sama, time ɗin ba zan manta ba, sun ɗauke ni ma kamar ai ba ni da hankali. Da na ga haka sai na daina gaya mutane ai zan ƙirƙiri kaza, zan ƙirƙiri kaza. Lokaci ɗaya kawai na ƙirƙiri jirgin sama na, na fito da shi zan gwada tashin shi. So abin ya ba su mamaki a lokacin. Da a lokacin su duk sun ɗauke ni mahaukaci, ban san abin da nake yi ba.
Irin wannan hazaƙa ce ta kai wani matashi kuma malami a kwalejin Sa'adatu Rimi mai suna Malam Salisu Usaini Musa ya samu nasarar ƙirƙirar gidan rediyo a shekarar 2006, kamar yadda ya yi mana bayani.
Yanzu dai challenges, kamar abubuwan da nake fuskanta ko matsalolin da na fuskanta a baya, sun haɗa da buɗe tashar rediyo ba tare da license ba ko kuma izinin gudanarwa daga hukumar NBC. So wannan abin ya sa sun je har ƙauyenmu sun ƙwace min abubuwan da nake watsa labarai da su, kamar su transmitter, wato na'urar yada labarai, da su console da dai sauran abubuwan da na ƙirƙira da kaina. Dan a lokacin ma ko gidan rediyo ban taɓa zuwa ba, balantana a ce wai ko wani abin na gani sannan na zo na yi shi.
To ko me yake kawo irin wannan nasarar ga yara masu hazaƙa? Dr. Nafisa Shehu Idris Gusau, masaniyar halayyar ɗan adam ce kuma shugabar cibiyar wayar da kan al'umma kan matsalolin rayuwa da kyautata tunaninsu ta Find Your Balance, ta yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Za ka ga yaro ƙarami yana saurin magana, nan da nan ya iya, shine kaman iya fasahar magana da wuri, iya zama ya tsara magana, gashi kuma ƙarami ne yanzu ya koyi magana, ya iya sarrafa bayani. Sannan suna da son tambaya da yawa, kuma za ka ga suna da tsananin neman ilimi da dagewa ko nacin tambaya. Suna da wannan nacin tambayan ne saboda kansu yana da saurin ɗaukan abu. Duk abin da ake yi a gewayensu za ka gansu kaman soso ne ka zuba mishi ruwa.
A ɓangaren masu bada horo ga irin waɗannan yara masu hazaƙa irin su Malama Hauwa Mustapha Babura da ke koyarwa a Missouri da ke ƙasar Amurka, ta bayyana yadda ake gano yara masu hazaƙa a cikin al'umma.
Ko ka ce menene ɗaya a tara da ɗaya, su baka amsa biyu. Tsani na farko kenan, yaro ya gama ya wuce. Na biyu yana iya ce maka, to me yasa ma ɗaya a tara da ɗaya za ta zama biyu? Tsani na biyu kenan. Tsani na uku, yaro mai hazaƙa zai iya ce maka ai ɗaya a tara da ɗaya ba biyu ba ce, saboda ya dangana da wannan biyun, bashi ka ci aka tara maka ɗaya da ɗaya, ko kuwa kyauta ka bayar ɗaya da ɗaya, ko kuwa ya aka ya aka. Zai iya zuwa ya ta tambaya, yana bincike, ya zauna ya ƙirga maka, ya maka lissafi. Ko kuma idan wani abu ne yake yi, zai zo ya fidda wani sabo daga cikin wannan abun da ka bashi ya yi. Saboda haka suna da zurfin tunani da kuma naci akan abin da suke yi, amma kuma wannan abin suna kuma da sha'awa a kansa.
To kowane shiri hukumomi ke yi a nan Kano don tallafawa masu fasaha da hazaƙa? Mun tuntuɓi kwamishinan ilimi na jihar Kano, Malam Sunusi Sa'idu Kiru, ya ce a yanzu gwamnati ta fara yunkurin samar da makarantar masu fasaha da hazaƙa a garin Ganduje.
Bayan mun na zo Matsayin kwamishinan ilimi muka yi nazari akan wannan, kuma muka ƙirƙiri makaranta wadda ita ce ta uku a Najeriya yanzu, wadda ana nan ana ginin ta, kuma an kusan kammala ma ginin. Nan da kowane irin lokaci makarantar nan za ta fara a ɗiban yara masu ƙwaƙwalwa ta musamman wanda Allah ya hore musu. Wannan makaranta tana nan a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a garin Ganduje, nan muke gina wannan makaranta. Kuma waɗannan yara za mu nemo su daga ƙananan hukumomin 44 da suke jihar Kano domin a ba kowa dama a zaƙulo su daga lungu da saƙo, ko a cikin gari ko a ƙauye ko a local government.
Malam Sanusi Sa'idu Kiru ya ce nan ba da daɗewa ba za a kammala aikin samar da makarantar don kyautata rayuwarsu. Fadila Nuruddin Muhammad, Freedom Radio.